Yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan shirye-shiryenmu akan shafukanmu na sadarwa kamar Facebook da Twitter har ma da Instagram. Hakanan kuna iya kallon mu kai tsaye a yayin da muke gabatar da shirye-shiryenmu a kan manhajar mu ta YouTube kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan shiri na Tattaunawa shiri ne daga gayyato masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da su akan batutuwan da ke ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To yau rana ce ta Juma'a, wato wanda Bahaushe kan ce Juma'a to Haji, babbar rana, rana ce wato ta 8 ga watan Satumba ta miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023, wacce kuma ta dace da 21 ga watan Safar na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. To a yau a daidai wannan lokaci za mu tattauna ne akan shirye-shiryen a mauludi na bana, wato na wannan shekara ta 1445, amma dai galibi al'umma sun fi gane kwanakin boko, wato na 2023 kenan na bana. To domin duba a kan wannan wato mauludi na bana, da koyaushe dai kamar yadda aka sani duk shekara akan gabatar da waɗannan bukukuwa a sassa na duniya ma baki ɗaya. To haka lamarin yake a Najeriya, wanda kuma muka saba tattaunawa da wato ma'abota wannan hidima. To a yau ma kai tsaye a cikin wannan zaure mun karɓi bakuncin wato babban kwamanda ɗan na ƙasa gaba ɗaya, wato na First Aid Group, wanda ake cewa CG kenan, na wato First Aid Group Young of wato Muslim of Nigeria Munazzamat a Fitiyanul Islam, wato mai headquarter a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Abubakar Sadiq Yakubu, wanda shine babban kwamanda janar na ita wannan runduna ta agaji kenan, wanda yanzu mu kira ta a wato a Hausance. A baya ga shi, ko da yake bari in fara da maka barka da shigowa, babban kwamanda.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To madalla. To sai kuma bakonmu na biyu, wato shine mataimakin wato kwamanda na ƙasa wanda ake cewa ACG kenan, wato Muhammad Y Umar, wato Muhammad Yasir Umar, wanda shi ma shine babban kwamanda kuma na fareti na ita wannan runduna ta agaji na wato First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria Munazzamat a Fitiyanul Islam. Alhaji Muhammad, barka da shigowa cikin wani shiri. To madalla. To a waɗannan masu kallon mu su ne baƙin da za mu yi duba akan shirye-shirye da wato bukukuwa da aka saba gabatarwa na mauludi a kowace shekara. To a kwamanda, bari in fara da kai. Duk shekara an kan yi wannan maulidi. Bara ma in masu kallon mu wasu mance ba, mun tattauna da kai akan yadda kuka gudanar da taron na wato bara. Shin a bana me ya sabo a ciki, ko me za a iya cewa zai bambanta da masu da al'umma za su gani na waɗannan bukukuwa, ko dai duka yadda aka yi wancan haka wannan karo ma zai tafi?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, insha Allahu ba wani abu da zai canja akan yadda aka saba yin wannan tsari na maulidi, sai dai kawai kila a samu ci gaba. A ci gaban kuwa kila a samu ƙarin ƙungiyoyi da kuma ƙarin shehunai ko malamai kenan ko, da kuma tsarin makarantun da dai mahalarta taron. Ta yiwu a samu ƙari, kuma da alamun za a sami ƙarin ɗin akan haka, musamman ma ta ɓangaren irin ku masu harkan kafafen yada labarai.
Ƙari ɗin. Yaɗa Labarai, na'am.
Insha Allah wannan yana daga cikin abin da muke gani. Sannan da tsare-tsaren da ake aka tun da kowace shekara mukan sabunta tsare-tsaren. Misali a ce abin da aka yi bara to a wurin, to baɗi in Allah kai mu lafiya sai a ɗan canja kamar abin Yawwa, to wannan akwai wannan, to irin wannan ne dai za a samu canjin insha Allah.
Eh, wato program of event kenan. To amma kamar abin da ya shafi, ko da yake muna magana akan yawan al'umma da su ne abin da kake cewa za a samu fiye da kila. To amma abin da nake so masu kallo su ƙara fahimta, me yasa akan fara wannan maulidi wani lokaci tun a wannan wata na Safar da muke ciki a maimakon shi wannan wata na asalin haihuwar ma'aiki ɗin na Rabiu Awwal sallallahu alaihi wasallam?
Ok, ina ganin wannan abun kamar mu da yake dai ba ma farawa a farkon Safar din, mu sai Rabiul Awwal ya kama. Amma ina ganin wa'inda suke yin wannan din akwai abubuwa kamar guda uku. Wa'yansu suna tafiya Kaulaha, wato Senegal, wurin maulidi. To, kuma an tafi na akan yi kaman akalla mako guda kafin a dawo. To lokacin ya riga ya tafi, tunda ana yin maulidin a Kaulaha 12 ga watan Rabiul Awwal. To in aka tafi aka yi kamar mako guda, kaga watan yayi nisa. To sai wayansu suka tunda za su yi tafiya, bari su fara yin maulidin su da wuri. Sannan akwai masu tara kuma a yi, wato kamar ana maraba da watan, sai a fara sharan fage. Sannan wasu sukan yi maulidin sau biyu ne, akwai na sharan fage, akwai kuma wanda za a zo a yi na musamman na gaba.
Na rakiya shi kuma kenan.
Na rakiya, yawwa. To sannan kuma akwai wanda suke yi su kuma saboda su amfana da bakin da za su zo su karanta maulidin, saboda idan aka shiga watan to tarukan sukan yi yawa. To in aka yi amfani da wannan na farko farko, yawancin malamai kafin abu ya yawa sukan zo su halarci zaman maulidi. To kaji abubuwa guda uku nan su sukan sa wani lokaci dai a fara maulidin da wuri.
Na. To bari in je gare ka Muhammad, wato ACG kenan, kuma babban kwamanda na horar da wato ayyukan fareti na wannan runduna ta First Aid. Za a ganka matashi ƙwarai da gaske, wanda za a ce ya matukun ya kamata mu san yadda aka yi har ka fito daga mataki har zuwa ACG a waɗannan ƙananan shekaru.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara mika gaisuwa na da godiya da jinjina ga Kaftan TV da kuma wannan shiri na musamman, tattaunawa musamman akan abin da ya shafi harkar maulidi. Muna muku godiya
To masha Allah, masha Allah, ma muna godiya.
Alhamdulillah, kamar yadda aka yi mun tambaya, sunana kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ACG Muhammad Y Umar Mai Anguwa. Ni dan FCT Abuja ne. Sannan tun ina ɗan ƙararrami na, kamar ina shekaru kamar da bai wuce 8 ko 9 ba, Allah ya taimake ni na samu na shiga ƙungiyar agaji.
To, shekara 8.
Shekara 8.
To lallai.
Tun lokacin, alhamdulillahi, muna ta bin shugabanni na ƙungiyar agaji. Kamar tun da nake, babu wani jami'in tsaro a Najeriya ko masu na gwamnati ko masu sa kai da suka taɓa horar da ni akan harkan fareti.
Duk horon da ka samu a cikin gida ne?
Horon da na samu a cikin agaji ne. Kuma mai girma CG Mukaddam Alhaji Abubakar S Yakub, wanda muke zaune tare da shi, Allah ya kara mai lafiya, duk horon shi ne. Dan tun lokacin ba shi ya fara horar da ni ba, yaran shi wanda ya horar su ma suka horar da wasu, su ne suka horar da mu a lokacin.
Har muka kai tun ba mu san shi ba, muna dai jin sunan shi, ko wani shugaba mai suna wani, har aka zo lokacin da Allah ya sa muka samu haɗuwa da shi, har aka kai lokacin da shi da kansa yakan horar da mu, ya ce mu yi kaza, mu bar kaza. Kuma wallahi alhamdulillahi, duk tarbiyyansa ne aka samu har aka zo inda ake kai. Shi yasa in Allah ya so ya da har mu koma ga Allah, muna cikin godiyan shi ne da kuma alfahari da shi insha Allah.
To, kamar tun wani tsawon lokaci kake kan wannan mukami yanzu na wannan ACG, wato Assistant Commander General?
Alhamdulillah, tun a 7 ga watan 7 shekara 2022 da ta wuce da aka samu.
Yanzu fiye da shekara ɗaya.
Shekara ɗaya na da wannan ƙungiya First Aid Foundation, aka yi inauguration, wato kaddamarwa na kasa gaba ɗaya, muka samu muka zama daga cikin janarori na wannan ƙungiya, ma'ana ACG.
tunda muna To, a zan dawo gare ka don jin yadda ake horar da su waɗannan runduna da ta hada, na ji ma komanda na cewa har da mata, amma bari in je ga komanda ɗin kafin in dawo. To komanda, a cikin shirye-shiryenku, bari mu fara da harkar tsaro, tun da kusan abin da ya fi addabar arewacin Najeriya kenan, ga kuma wato miliyoyin ma al'umma da wannan maulidi yake tarawa. Shin kamar ya kuka shirin tunkaran irin waɗannan, musamman jihohin nan da suke fama da matsalolin tsaro a arewaci?
Alhamdulillah, ka san yanzu shi lamarin tsaron har ya zama jiki ne, har an saba. Tun ana tsoro har an saba. Da idan za mu yi maulidin a irin nan babban birnin tarayya Abuja, kamar lokacin da shekarun baya, kamar shekaru 9 zuwa 8 da suka wuce, to in za mu yi shi da fargaba da damuwa da tsoro da rashin kwanciyar hankali daga mu har jami'an tsaron har gwamnatin. To har an zo an saba ma, tunda alhamdulillah kamar nan babban birnin tarayya Abuja akwai sauƙin matsalan tsaron, akwai daidaituwa akan sauran jihohi. To sai ya zama matsalolin sun ragu, tunda har an zo an fahimci abin. Duk wani abu dai da za mu iya yi mu ga cewa mun yi abin, mun yi lafiya, mun tashi lafiya, to sai mu bi wannan matakin na addu'o'i ne, na neman haɗin kan jami'an tsaro ne, da kuma neman haɗin kansu kansu membobin na kowace ƙungiya kuma da za su zo, don dai mu samu mu ga mun yi wannan abin lafiya, kuma cikin taimakon Allah muna yi lafiya, mu tashi lafiya. To haka kuma idan bisa kaddarawa sai aka ce an sa irin wannan maulidin, akwai maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ake na ƙasa a jihohi. To akwai kaman bara an yi a Birnin Kebbi. To a kaga yankin akwai matsalan tsaro. To duk da haka, kafin a sa maulidi a gari sai hukumomi sun amince, jihar ta amince, ta yarda.
Kana nufin hukumomi na gwamnati ko Sai sun amince.
Na gwamnati, na gwamnati. Sai sun amince, sun gama bincikensu akan cewa ba matsala a zo a yi. Sannan su kuma jami'o'i ko hukumomin da suke cikin ƙungiyar da take shirya maulidin, su ma su je su yi nasu shiri akan yadda za a yi maulidin da ya lafiya, da mu kuma 'yan agaji. To duk abin da mu kuma muka san za mu yi na gudunmawar mu, mu haɗa kai da jami'an tsaro don a yi wannan abin lafiya, to mu ma za mu zo mu ba da gudunmawar mu don a yi wannan abin lafiya, a tashi lafiya. To shine irin shi ma muke yi har a nan babban birnin tarayya Abuja.
To masha Allah. To har ila yau irin waɗannan cibiyoyi ko mu ce rundunonin tsaro ɗin, kamar wanne da wanne ne kuka fi aiki da su kafaɗa da kafaɗa?
To da yake kaga abu ne na sirri, ban cika son yin maganan irin wannan abin a gidajen kafafen yatsa labarai ba, amma dai abin da yake da muhimmanci, wayannan jami'an tsaron guda uku kaga su suka fi hurɗa da mutane da al'umma a civil defense da DSS.
Kamar 'yan sanda da Da DSS.
Yawwa, kaga su a mu'amalance sun fi mu'amala da mutane a zahiri. To wa'innan ko ina muna aiki tare da su zahiran wa baɗina, wato ciki da waje. To wannan kaga ai akwai bayyanannen abu a tsakani. Sannan akwai kuma sauran jami'an tsaro na gwamnati wanda kowa dai na bakin ƙoƙarin shi don ganin ƙasar ta zauna lafiya.
Gaskiya.
To akwai wannan.
To masha Allah. To Malam Muhammad, kamar akwai wani horo na musamman da kake ba rundunar agaji ɗin nan idan irin wannan lokaci na maulidi ya taso, ko dai yadda aka saba tafiyar da harkokin faretin su ne dai ba canji?
Alhamdulillah, lallai duk shekara kamar yadda mai girma shugaban CG Ya faɗa, duk shekara akwai kwamitoci da ake da su na maulidi, ma'ana sub committees bayan babban kwamiti na maulidin gaba ɗaya na ƙasa.
Wato Kananan kwamitoci.
Akwai kananan kwamitoci, kuma Allah ya sa namu kwamitin fareti ƙarƙashin department na fareti na ƙasa muna da namu kwamiti din. Kuma kamar yadda ya bayani, duk shekara mukan sabanta ainihin shirye-shiryenmu da tsare-tsarenmu. Kamar yadda aka saba gani, duk shekara mu ne dama muke jagorantar duk harkan fareti da ake yi, mu tsara, mu shirya, mu tabbatar an yi fareti lafiya kuma an yi tashi lafiya, da na 'yan agajin da ma na islamiyoyin, saboda akwai islamiyoyin da su ma suke zuwa su ma su taka nasu rawan ganin, su nuna nasu ainihin bajinta da jin daɗi. Saboda haka duk shekara mukan tsare-tsare. Mu a namu First Aid Foundation muna da ainihin guard guard da muke da su. Guard ɗin kuma suna nan da dama, kowanne da sunanta da kuma abin da za ta gabatar a ma'ana a gurin ainihin filin fareti. Akwai kuma waɗanda su da su ake takawa daga inda ake fara, ma'ana tafiya, inda ake tashi da maulidin. Akwai waɗanda kuma su ba su a cikin wancan tsarin, su kuma a ainihin filin taron suke, su annan suke gabatar da nasu faretin. Saboda haka kusan shekara nawa kenan yanzu a ɗan experience zai da muke da shi daidai gwargwado daga horon mai girma shugaban, Allah mai lafiya. Kuma insha Allah ko da yaushe muna kan yana kan horar da mu da ba mu shawarar cewa mu ƙara neman ilimi akan duk abin da aka ɗora mu. Misali kamar ni yanzu ina makaranta ne, ina karatu a jami'an Nasarawa, Nasarawa State University, Keffi. To kaga abin da muke karantawa ba ainihin ɓangaren fareti ba ne a makaranta, amma ina amfani da ainihin ilimin da nake samu a can da kuma ƙarin wayewa irin da wanda za a samu a makarantar boko domin ganin cewa an samu ci gaba abin da nake gudanarwa, a ma'ana a yadda za a yi addini ta ci gaba. Dole ilimin da muka samu muna samu ne domin tabbatar da cewa addinin Musulunci ta ci gaba, by extension kaga ƙasa ga baki ɗaya ita ma za ta amfana, tunda ana horar da matasa ne maza da mata. Su kuma in suka tashi da wannan horon, su ma za su horar da wasu. Kaga fareti misali abu ne wanda waɗanda suka samu horon fareti to zai taimaka musu a rayuwarsu gaba ɗaya, saboda abu ne wanda ake yin shi da command. To duk mutumin da kuma ya samu horon command, Umarni.
Wato da umarni.
Duk wanda ya samu wannan horon na duk lokacin da aka bashi umarni ya yi zai yi, ya bari zai bari, to duk harkokin na rayuwar shi baki ɗaya zai zama mai da sauƙi, saboda duk inda ya shiga zai iya mu'amala da mutane yadda ya kamata.
To amma da kai maganan umarni ɗin nan, ya kake yi da waɗanda misali a shekare sun girme ka a cikin a lokacin gudanar da waɗannan aikace-aikace na fareti? Ba ka samun wata matsala ko wani ya ce wannan ya yi yaro?
Alhamdulillah, tabbas muna samun wannan matsalan, saboda dole ne in kana hulɗa da jama'a ka haɗu da mutane masu ɗabi'u kala-kala. Amma tunda abu ne na ƙungiya, Addini ne kuma ga shugabanni suna horar da mu akan abin da ya kamata, to mu dole ne mu san yadda za mu mu'amalance waɗanda suka girme mu da waɗanda suke daidai sa'anninmu da kuma waɗanda suke kasa da mu.
na kuma addini.
Sannan ga baki ɗaya ƙungiyar ma membobinta, ko in ce 'ya'yan ƙungiyar gabaki ɗaya, shugabanni sukan muna horo na musamman, suna faɗakar da mu akan bin na gaba, ko da ɗanka ne misali, in yana cikin tafiyan sai aka ce wannan ɓangaren an ba shi jagorancin ta, to dole ne in kana ciki ka zo ka zamanto kana ƙarƙashin shi, dole ya recognizing cewa lallai kai mahaifin shi ne. Amma kuwa a lokacin da aikin nashi ya tashi, kai ma dole ka bashi wannan daman na ya gabatar da aikin da ya kamata don me ƙungiyar gaba ɗaya a samu ci gaba, kasan kuma by extension ita ma ta samu a samu abin da ake so.
Na to a komanda, yanzu kamar a ƙididdiga a cikin wannan runduna taka gaba ɗaya a faɗin Najeriya, kuna da alƙaluma na yawan 'yan agaji? Don ana ganin a ko ina ba za a iya tantance. Watakila ban son in tambaye ka ko ku kuka fi yawa a cikin ƙungiyoyin agaji a Najeriya, amma dai watakila masu kallo za su so jin adadi in akwai alƙaluma.
Gaskiya muna da alƙaluma.
Amma ban cika son faɗan yawan alƙalaman a cikin abu ba, saboda faɗan yawan alƙalaman yakan tsorata wasu ƙungiyoyi, su ce a ashe haka ne, kuma sun sani fa. Duk da kaga kusan duk Najeriya har da ƙasan Ibo, ba inda ba mu da membobi. To ai kaga dole ne zai zama mana da membobi masu yawa. Misali, bari baka misali, kamar a nan babban birnin tarayya Abuja, a nan babban birnin tarayya yadda wa'inda muke da tabbaci suna cikin rajista suna nan, in ka shiga system ka duba za ka ga nambobinsu sun kai mutum kusan 1,200 da wani abu.
A nan FCT?
A nan FCT. Saboda ba wani ƙaramar hukuma da ba mu da shugaba da kuma mataimakansa da suna gudanar da ayyukansu. Kuma daga cikin ƙauyuka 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 an ka shiga haka za ka gani. To kaga in kai lissafi, Abuja kaɗai tana da kusan 1,000 da wani abu, Kaduna haka, sauran jihohi. To ko ina haka ne, muna da yawan.
To amma ba zai zama wataƙila wasu sun tsorata ba, saboda ai ko a yawan al'umma ai kamar ƙungiyar Fitiyanu ta fi kusan kowace ƙungiya yawa.
Gaskiya ne. Haka abin da yasa nake ce haka, misali kaga kamar yanzu muna da, kamar a wurin faɗin suna ɗazu na ji ka ce First Aid Group. Mu ba group bane, mu foundation ne.
Foundation ne, haka ne.
To akwai First Aid Group of Young Muslim, akwai First Aid Foundation, akwai First Aid Group of Fityanul Islam, kuma dukkanmu sunan mu kusan iri ɗaya ne.
To amma me ya bambanta ku a uniform ne ko a aikace aikace?
Sai dai a baji da kuma tsari, tunda kowa yana da takama da nashi tsarin ne. Akwai baji, a bajan mu za ka ga masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne bajan mu, wa'insu kuma za ka ga Ka'aba ne, wa'insu kuma za ka ga Ka'aba da kuma wani alama kaman me ake ce masa, zanen Afirka ko zanen Najeriya. To akwai wa'innan haka, kuma duka cikin kusan sunan mu ɗaya, dukan dai akwai Fitiyano a cikin su. To amma a ɓangaren ayyuka ne an haɗu sai ake gane, ba mu za mu faɗa ba, masu gani ne za su ce ɓangare kaza tana da bambanci da sauran. To akwai wannan.
To amma wannan za a iya cewa saɓani ne koko dai kawai don kamar mutum iri na da wasu daga cikin masu kallon mu, in suna ana ganin farin kaya kawai, farin uniform, ana ɗauka kawai ai a Fitiyanu ce kawai.
Oh, akwai bambanci, saboda abin yana da tsawo, idan lokaci ya yi za mu zo mu magana akan wannan zallansa. Amma wani lokaci ka san saɓani yakan kawo ci gaba kuma. A wannan daga saɓanin ne, daga saɓanin kuma sai ya zama an samu ci gaba. Tunda me yasa da ana dunkule ne gaba ɗaya, sunan mu kawai Fityanul Islam, duk inda ka gan mu sunan mu Fityanul Islam. To wasu saɓani suka zo aka rarrabu har aka kasu kaman kashi huɗu ma yanzu. To a cikin kashi hudun nan kuma sai ya zama akwai wani abu wanda wa'insu suna iya yi, wa'insu ba sa iya yi, wanda kila kaga da ana tare gaba ɗaya ne sai a tafi guri ɗaya kawai ba a yin abin. To wannan ya sa an samu canji, wa'innan za su yi kaza, wa'innan za su yi kaza. Kamar yanzu misali maulidin nan, duk Najeriya ba inda wata ƙungiya ta agaji take shirya maulidi a ƙasa, a jihar gaba ɗaya sai mu. Duk Najeriya ba ƙungiyar agaji dai za a ce wannan ƙungiya ce ta agaji wanda take shirya maulidi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, a zaga gari, a haɗu, a kira ambassador wani, a kira minista wani, a je a kai fadan shugaban ƙasa, babu.
Wannan foundation ne kawai.
Duk kaɗai take yi. Kuma in ka je sauran jihohin za ka ga ana yi, amma sauran ƙungiyoyin sun ɗamfari ne da wasu ƙungiyoyi, su suna mara ma sauran ne kawai, sauran su je saboda su can su suka fara yi. To muku anan kafin kowa ya fara mu muka fara. Saboda haka in ka ga takardun mu za ka ga daga farkon da muka fara zuwa yau, za ka ga dai mu din ne dai, daga ciyaman a tun yana FCT chairman, ni kuma na FCT commander, har yanzu na zo na zama commander general, shi ma ya zama national president, shi national FCT chairman din. Haka sai za ka ga har yanzu dai mu ne dai muke shirya, mu muke sani a takardun, hotunan mu ne a cikin invitation, har dai aka kai wannan. To ai kaga akwai bambanci da wasu kungiyoyi. Kila da irin wannan waƙiya din ba su faru ba, kila da ba a samu, da yanzu ana nan kawai ana ta zama ne ba komai a Abuja.
Saboda ba ƙalubale.
Ba ƙalubale, ba komai. To wannan kaga ai ci gaba ne.
Haka ne. To a komanda, bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da babban kwamanda na wato First Aid Foundation, ba group da zuna ce group, wato First Aid Foundation na Young Muslim of Nigeria, Munazzamat a Fityanul Islam, wanda muke tattaunawa da babban kwamanda na ƙasa da kuma mataimaki, wato ACG Muhammad Umar. Amma yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke tattaunawa tare da babban kwamandan First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria, Munazzamat a Fityanul Islam, wato CG Abubakar Sadiq Yakubu, da kuma wato mataimakinsa, kuma in ce babban kwamanda na fareti kenan, wato Muhammad Yasir Umar. To malamai, barkamu da dawa.
Alhamdulillah, muna
To madalla. Kwamanda, bari in je wato gare ka musamman akan harkar horar da wato musamman harkokin fareti ɗin nan. Me aka fi kula da shi wajen zaɓo waɗanda ake saka su? Tsafta ne da iya sanya kaya, sannan akwai wannan gashi ɗin nan da duka dai muna so mu ɗan ji meye ka'idoji da kuma abin da fareti ɗin ya kunsa.
Alhamdulillah, akan abin da ya shafi fareti da kuma ɗaukan waɗanda za su yi mana aiki a ƙarƙashin wannan ofis na fareti, ainihin na farko dai fareti ofis ɗin nan a wannan ƙungiyar, babban aikinta ita ce horar da 'yan agaji. Ma'ana daga fara shigan mutum wannan ƙungiyar, ofis na farko kenan da za ta tarba mutum bayan ya ainihin cike fom. To mu ne za mu karɓa mutum mu horar da shi.
Oh, dole sai mutum ya koyi fareti?
Dole.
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 To na.
Saboda ai a matsayinka na mai sa uniform wannan, wato kayan sarki, in ka duba sauran jami'an tsaro na gwamnati da sauransu, da wuya ka ga mutum ya sa uniform bai san wasu abubuwa ba. Akwai abubuwan da suka zanto dole ne ka san su kamin ka fara sa uniform. Saboda haka babban aikin wannan ofis kenan, karɓan sababbin membobi wanda za su shigo wannan tafiyan, sannan horar da su, a nuna musu ainihin abubuwa a mataki na farko da ya kamata su sani, domin a nan gaba za su zo su haɗu da sauran abubuwa ko sauran ofis ko sauran ayyuka na wannan ƙungiya. To nan ne za a fara koya musu. To dama tun a nan ne muke tantance su waye za mu yi aiki da su, saboda a lokacin da muka je za mu haɗa ainihin muke haɗa gad gad rundunoni na fareti, mukan zaɓo daga mutanen da dama cikin membobin ƙungiyar ne. To dama mu muka horar da su, saboda haka mun riga mun ma san su waye suka fi cancanta mu sa su a ina. Saboda haka mukan la'akari da a lokacin da muke horar da kai, sai mu ainihin lura da yanayin dressing ɗinka, Kulawa da tsafta kaya, yanayin ɗauka, sauran ɗaukan abin da ake koya ma da kuma shekaru. Duk da a namu tsarin fareti tana buƙatar wanda yake da lafiya ne daidai gwargwado, saboda ba zai yiwu wanda yake da matsalan kafa misali, wanda kafan shi guda ɗaya ko ya samu matsala ba zai iya yin Ko hannu ko wani makamancin haka.
ko hannu. Ba za su iya.
Da wuya a samu ire-iren wayannan ko makaho a ce su zo su gabatar da fareti ba. Da wuya.
Amma akwai makafi din a cikin runduna, ana iya ɗauka?
Muna ɗaukan su, su shigo ma cikin department namu su yi mana aiki. Amma ne ainihin taka faretin sai wanda lallai yana da Isasshen lafiya.
cikakken lafiya. Kamar kurma ma ba zai ji umarnin da ake
Ba zai ji command ba lokacin da aka ba shi command. Saboda haka daga cikin abubuwa da muke la'akari.
To akwai waɗanda kuma ake ga suna da nauyin ɗaukar abu wani lokacin, ko a sojoji da suka ƙware, za a ga wani ya yi kuskure, an ba da umarni ta nan, shi kuma ya kuna samun irin waɗannan matsaloli?
Tabbas muna samu, amma muna ƙoƙarin taka tsantsan wajen ɗauka saboda gudun kar irin hakan yayi yawa. Shi yasa muke ba su kulawa daidai gwargwado. Kuma alhamdulillah muna da tsari a wannan ƙungiyar na a kwamiti da kwamiti halaka. Muna da kyakkyawan halaka da medical team. Muna da medical committee a department na ƙungiya gaba ɗaya. Saboda haka tafiya mu haka ne. Don lokacin da muke da matsala irin wannan, dama akan testing a duba mutane kamin a je inda ake gabatarwa, mu tabbatar kowa yana cikin koshin lafiya. To duk lokacin da aka samu matsala irin wannan, muna da emergency wanda za su ba da emergency a kulawa na gaggawa, insha Allah.
To madalla. To CG, bari in dawo gare ka. Kamar a maulidi na bana ɗin nan, akwai wani rana ta musamman da tafi ɗaukar hankali da kuke zaga musamman nan babban birnin tarayya Abuja, lungu da sako, har kuma a je a haɗu wani lokaci a Eagle Square ko kuma a Old Parade Ground. Bana ma akwai irin wannan?
Akwai, insha Allah. Alhamdulillah, wato kamar yadda aka saba, kamar yadda na gaya muka, insha Allah muna fara taruwa ne a Mabushi da 'yan makarantun da sauransu, sai mu kama hanya tare da jami'an tsaron duka, ana tafiya, ana zikirori, ana wake-wake, ana dai nishadantuwa har a je gurin taron. To bana ma insha Allah kamar yadda muka yi bara, bara muka fara yi a National Stadium, da muna yi a sauran wuraren taro. To bana ma Allah so za mu yi a National Stadium din ne. To yanda aka saba din dai ba canji, za mu bi hanya kamar yadda aka saba har a je a shiga babban filin wasa. In aka shiga filin wasa kuma, daga nan za a gabatar da abubuwan da ya kamata a gabatar, kamar irin su parade din da mawaka da duk abin da ya kamata da kuma sauran masu jawabai kamar yadda aka saba dai. A bai canja ba, insha Allah. Sannan ba ma yin shi in ba ranar da gwamnati ba da hutu ba, saboda kasa a irin ranar mako, irin ranar Lahadi da ranar Asabar, kaga ranaku ne wanda zaka iya yin abunka a Abuja ba tare da takurawa ba. To amma ranar da gwamnati ta ce wannan ranar hutu ne na maulidi, to ranar ita kanta gwamnati in an gayyace ta ko a kamar a wasu jihohi za ka ga gwamnatin ce ma take shirya maulidi. To amma ka kamar a nan mu za mu shirya mu sanar da gwamnati. To ita kuma dama ta ce a yi hutu rana kaza, kuma sai mun bincika mun ga wani rana ne ranar hutun, sannan sai mu sa rana, saboda ba da 'yan jaridu da jami'an tsaron da duk wani wasu hukumomin gwamnati an ba su dama don ranar ba ranar aiki ba. To ka kamar na bana ma zai zo ranar aiki ne.
12 ga wata.
12 ga watan zai zo ran aiki ne. To ran aikin kuma sai gwamnati ta ce a yi hutu. To kaga kowane ma'aikacin gwamnati dama yana son wannan rana. To sai kaga an yi amfani da wannan daman don zai fi ba da cikakken lokaci da kuma isar da saƙon. Shine zai ba
To menene babban aikin rundunarka a wannan rana, daga haɗuwa a nan Mabushi har zuwa filin wasa har lokacin da taro zai watse?
To tun da kayan namu ne, an ce wai ranar bikin farar kaza ba a gayyatar Lord Bela ko? To ranar da mu yan First Aid Foundation da sauran ƙungiyoyin duka mun zo za mu haɗu ne mai aiki iri ɗaya.
To da duka kowa na shiga cikin wannan?
duka Ai a ranar, kaga ranar faretin, mu dai mu ne muke jagorantar faretin kawai. Kamar misali in aka ce za a yi hidima ne na gwamnati, Ranar bikin cikan shekara kaza da samun yanci, ai za a ga rundunar tsaro ta ƙasa su suke jagorantar fareti ko sauran kuma sai su biyo baya. To haka mu ma a ranar mu ne muke jagorantar faretin gaba ɗaya. Za a ga kamar parade commander zai hau doki kamar yadda jami'an tsaro suke na gwamnati, ya ba da kwamandin a buɗe fili a fara fareti. To da an bayar, kamar yadda ya ce maka muna da ɓangare kaza, muna da guard kaza, guard kaza, guard, kamar guard guda biyar, kamar a ce runduna ta ɗaya, runduna ta biyu. To irin wannan in kowanne ya zo, in mun ga dama sai mu ce to rundunan farko ta fara fareti, namun kenan, sai sauran su tsaya a ƙarshen baya, su ne za su kulla faretin gaba ɗaya. Sai a ba sauran kuma ƙungiyoyi dama su zo su taka faretin su. Mintuna ne, akwai minti kaza, kowa ya minti kaza ya wuce, minti kaza ya wuce, saboda abin da yawa. Wani lokaci sai a yi awa 4, awa 4 ba a tashi a gurin taron ba.
Eh, lallai.
Saboda yan faretin kaɗai suna cinye kusan awa 2 da wani abu. Kamar misali a Kaduna, sai a yi a fara taron tun ƙarfe 7 na safe, sai a kai ƙarfe 6 na yamma ba a tashi, saboda yawan mutane.
To amma awa 11.
Online. To amma kamar nan da yake yanzu aka fara kuma mun faɗaɗa abin, ba ma takura abin, to yana ba mu sauƙi. Amma dai duk inda aka zo, duk ƙungiyoyin nan suna zuwa da jami'an faretin su, mazan su da matan su da 'yan islamiyya, su taka rawansu na faretin su su wuce. Sannan sai masu jawabai kuma su jawabai, sai a kulle da abin da ya kamata a kulle.
Na to za mu zo mu ji wataƙila jawaban nan ko abin da ake cewa program of event a daki-daki. Amma Malam Muhammad, kamar menene aikin mata a cikin wannan runduna?
Na fareti kenan? Alhamdulillah, mata gaskiya suna matuƙar taka rawan gani sosai sosai a harkan fareti. Misali, in ka duba sauran jami'an gwamnati yanzu, na ga su ma sun farfado da abin. Mu dama tun kafin mu shigo agajin muna samun mata a ciki. Da muka taso kuma cikin taimako da kuma horon shugaba, yana ƙara ƙarfafa mata. Duk abin da za mu yi ya zanto mata su ma a ɗauke, a jawo su, a karfafe su, su ma a mara musu baya. To muna da guard na musamman na mata. Runduna guda zallan mata ne.
Kuma da shugabansu
da shugabansu da komai nasu, kamar yadda maza ma suke da shi. Duk faretin da maza za su taka, mata su ma sukan taka irin shi. Kaga shi ma yana ƙara taimakawa, saboda harkar fareti, in aka zo ana taka fareti, yana wani abu ne kamar fitila mai haska ainihin abin da ake yi a gurin da ake fareti. Duk kalan faretin da ake yi, yawanci fareti abin da wanda yake jawo hankalin mutane. Yanzu haka da mutum biyu ko uku za su zo nan su fara taka fareti, to duk za a ga yanzu nan mutane Saboda haka mata sukan jawo hankalin 'yan uwansu mata wayanda ba su ma san cewa da mata a cikin wannan tafiyan ba, saboda ai ƙungiya ce na taimakon addini.
sun ja hankali.
To kuma ana bukatan gudunmawar mata, saboda duk lokacin da mace ta samu matsala ana so a taimaka mata, mata 'yan uwansu su ne kamata su zo su taimaka musu. To kaga in muna irin wannan designing, muna haɗo da guard ɗin mata ko da mata a cikin faretin, mata 'yan uwansu za su san cewa ashe wannan ƙungiya har da mata a ciki, su ma za su zo su shigo ciki, su ma su ba da gudunmawa don su samu rabon da ake samu a ciki.
Sai mata, 'yan mata ne ko har matan aure duka suna da damar su shiga?
Eh, wannan tambayan zan so.
To wataƙila sai CG da kansa ko.
CG da kansa zai ba.
To CG, bari in dawo gare ka, wataƙila ka fara amsa wannan tambayar kafin mu nausa kuma wata tambayar. Matan nan, ya ka'idar kasancewansu 'yan agaji yake na First Aid Foundation?
To alhamdulillah, akwai matan namu har mace takan shigo ƙungiyar nan tun tana kamar shekara 3. Wata za a ganta tun tana shekara 3 har ta kai munzalin aure tana cikin tafiyan nan. To idan ta yi auren, wata ma sai ga dan agajin ta aura. To in ta aure dan agajin nan, sun san fahimci junansu, to sai ta ci gaba da aikinta kuma bayan. To kaga in ta zo, in da tana fareti kafin ta aure, haka in ta aure ba za ta zo in fareti ba. Amma akwai bangarori ai na matan, irin ɓangarorin unguwan zoma da sauransu.
Na
Wasu ma za ga kuma matan ma'aikata ne a wasu ma'aikatoci, kamar ma'aikatan lafiya, suna aiki a waje. To ai aure ba zai hana su aiki a wancan wuraren ba. To irin su in suka yi aure ma za su ci gaba. Sannan akwai manyan mata kamar dattawa wanda suna da shekaru, su kuma abin da ke hannunsu shine Duk inda wani matsala na abin da ya shafi harkan aure, tarbiyyantarwa, yarinya za ta yi aure, a tarbiyyantar da ita, a nuna mata yadda zaman aure yake. A bayan an yi auren wata matsala ta taso wanda ya kamata kafin iyaye su sani, ƙungiya ta samu labari, to su ɗin nan dattawan nan su za su shiga cikin lamarin. A'a, wani matsala ne wanda ya shafi tsakanin mace da mace wanda bai kamata a ce kowa ya sani ba, su aka kawo musu kuka, sai su shiga ciki saboda shekarunsu sun daɗe suna yi. Sannan an je masallatai ko wurin yin ayyuka irin na taruka na addini, to manyan matan nan suna da wani abu da suke tsarawa don a yi taron lafiya. Kamar yanzu a ce za a yi taro na taimakon marayu ko taimakon gwagware ko wani abu da ya kamata, to ai kaga nan matan su sun san abin, su ne za su ba da gudunmawa fiye da 'yan mata ne suka zo gurin. To amma dai in ka zo gurin za ka ga kowa dai ya himmatu wurin ɓangaren da yake ya kamata ya tsaya.
Masha Allah. To batun shi wannan taimakon gaggawa ɗin nan, menene abin da kuka fi don wasu sukan faɗi, akan samu matsaloli a irin musamman ma ranar tattakin nan da ake yi. Me kuke tanada ne musamman don kula da lafiyar mutane?
To ka san alhamdulillah da yake abin an daɗe ana yi. Mutumin da muka fara abin nan tun muna ƙanana har muka kai wannan lokacin. Kuma irin wancan lokacin gwamnati tana ba da horo na musamman a da. Kamar da gwamnatocin da sukan shirya ma ƙungiyoyi irin namun nan horo na musamman, kuma tana ɗaukan nauyin, gwamnatoci suna ɗaukan nauyin horon. To mun bin shafi wancan lokacin da ake bamu irin wannan horon kyauta kuma a bamu kayan aiki. To yasa yanzu din muna bakin ƙoƙari mu ga duk abin da ya zo. Shi yasa kaga kamar yanzu za ka ga yawancin waɗanda suke kula da ɓangaren lafiyan, amma a ka'ida duk ɗan agaji jami'in lafiya ne. To amma sai muka ware waɗansu wanda suke da ƙwarewa a kai fiye da saura. Kowa ya zo sai ya koyi wannan training ɗin na harkar lafiya. To amma kamar yanzu misali, za ka iya ka samu ɗan agajin da yake da ƙwarewa ya ce maka mutum, kowane ɗan adam yana da jijiyoyi guda kaza, yana da ƙasusuwa guda kaza, bugun zuciyarsa iri kaza. To in aka kai wani munzili da kuma kila an wuce sanin shi saboda an ci gaba, to shi yasa sai mu kwashi wa'insu daga cikin membobin namu, sai mu tura su makarantar kiwon lafiya, da mata da maza. To in suka samu kwalin shaida, takardar shaida na cewa sun yi abu kaza a ɓangare kaza, to sai su dawo gida kuma sai su ci gaba da tarbiyyantar da wa'innan, sai a ware musu ɓangaren su a ci to ga ɓangaren lafiya. Saboda haka in muka je gurin taro, duk inda muka tsinci kanmu, alhamdulillah, da cikin taimakon Allah za a ga mun fita lafiya. Jini ne ke zuba, za a yi bakin ƙoƙari a tsaye da zuban jinin. Farfadiya ne, ciwon wuta iri kowane irin da matsala ta zo, cikin taimakon Allah za mu tunkari abin, tunda dama an ce mu ba likitoci ba ne, masu ba da taimakon farko ne kafin a je gurin likita. To sai mu yi maza, wanda za mu iya yi mu yi, wanda zai fi ƙarfin mu kuma a yi maza ana ba da gudunmawa, ana tunkarar likitoci don a ba da gudunmawa.
To amma a irin waɗannan tsawon lokuta da kuka shafe kuna gudanar da waɗannan bukukuwa, ana kula da dubban mutane ko ma mu ce miliyoyi, ana samun hasarar rayuka?
A gaskiya ni da ina jin tunda na fara harkan nan ban taba ganin wani taro da aka ce an yi shi har an rasa rai ya kai kamar mutum uku ba ko kamar mutum huɗu ba. Akan rasa rai irin ko hadari ko wani rumfa ta faɗo ko kuma gurin wani ya hau wani abu ya faɗo, kaga wannan duka a taro yana iya faruwa. Amma dai wai a ce haka kawai ne dan tsananin taron ne, zafi ko wani abu, ni dai har yanzu wallahi ban taɓa samun wannan. A dai kan samu mutum da ga ya fita hayyacinsa, a fita da shi kuma har ma fa yan agajin wani lokaci sai ga mun shiga guri ma ana ba taimako, za ga an fitar dan agajin shi ma bai san halin da yake ciki ba saboda ya je taimakawa. To amma sai ga kuma an jima mutum ya ci gaba da harkokinsa.
To yaya batun kuɗi? Yawanci waɗannan harkoki na kashe kuɗi ne, musamman akwai sanarwa da wasu abubuwa da kuke bayarwa a kafafen sada yada labarai da kuma abubuwan da ake buƙata na taron da takardu da ake bugawa. Wannan duk daga ina, gwamnati tana tallafawa?
To kaji a nan ne na ce maka mun bambanta da sauran ƙungiyoyi. Sai na ce maka kowace ƙungiya tana nata, amma akwai wanda wata ta bambanta da wata. Mu tun farko gaskiya mun ginu ne akan mu ɗabi'antu da yin komai da kanmu, kar mu dogara da wayansu. To saboda haka kowane memba da ka gani, kamar yanzu Abuja na ce maka muna da akalla memba 1000 da wani abu. To kowane memba da ran da ya shigo ya cike fom, ya san kuɗin da zai rinka biya duk shekara. Akwai kuɗin ka'ida da zai bayar duk shekara. To wannan kuɗin da su muke fara
Ba ma shi za a biya ba, shi zai riƙa.
A ya shigo ne don Allah, dama volunteer ne ko ya ce ƙungiyar sa kai, ya shigo ne ya ba da gudunmuwa. To yana shigowa za a ce masa, to ga kuɗin da zaka fara bayarwa duk shekara, kuma zaka dinka bayarwa. To wani yanzu kamar bana akwai wani dan agaji da ya bani mamaki, bai sana'ansa ma wallahi abin tausayi ne inda nake ganin sa, ina tausaya masa, ina tunanin ƙungiya ta bashi jari. Amma da aka zo gurin meeting din maulidin nan, sai ya ce zai ba da kuɗin shi na gudunmawa na ka'ida, sannan zai ba da ₦10,000 kuma, wannan kuma a jihunsa ne don ya ba maulidin gudunmawa na musamman. Wannan kuɗin da zai bayar na ka'idan bai taka kara karya ba, amma ya bayar kuma ya ce zai ba da 10,000 a jihunsa, ya yi adashi ne don wannan. To ai kaga wannan a nan muke samun wa'innan. Kowa kuma bayan ya biya kuɗin ka'ida, kamar mu shugabanni, bayan ka biya kuɗin ka'idan ka na ka'ida, sannan kowa zai alkawari ya ce zan ba da dubu kaza a jihuna. Wani ma sai ka ji ɗanka shi ma ya ce haka, wani ma matarsa, sai wani ma har iyaye fa in suna rayu, ka ji mamanka ta ce to ni ma na aji wani abu, ga nawa gudunmu. Yanzu kamar yanzu akwai wani daga cikin maman yan agajin da ta ce jiya ake gaya mun cewa ta ce ta sai rago, ita za ta ba da rago fi sabilillahi dan maulidin. To ai kaga akwai irin wannan. To a nan muke haɗa kuɗaɗen mu tsakani da Allah. Kafin ka ji, tun da muka fara maulidin nan ko a nan dai Abuja ko shekara na 11 kenan yanzu ko, ba mu taɓa yin maulidin wani jami'in tsaro ko wani jami'in gwamnati ko wani ɗan kasuwa ko wani daga cikin shugabanni ya zo filin taron ya ce to na ji daɗin taron nan, na ba da gudunmuwar naira kaza, ba a taɓa samu ba har yanzu.
To kyama ku kuke ne a yi muku irin wannan taimako ko ba kwa nema ne?
Mun nema, mun nema da haka muna nema mu yi mu yi mu gaji mu gama, ba wanda zai bayar. Sai muka ga to maimakon haka maimakon mu faɗa mana mu ma sai muka zo da wannan tsarin.
kawai
Yanzu kaga a cikin mu akwai wa'inda ƙungiya ta buɗe musu harkan POS. Sai in muka samu kuɗi muka har hada, sai mu buɗe maka POS a unguwa kaza, za ka riƙa ajiye ma ƙungiya kaza, tunda harka ne na kuɗi ko. Wani kuma sai a ce to kai mun karɓo maka keke napep, kai kuma za ka rinka ba ƙungiya kaza. Haka dai haka. To a wannan ma ana ƙara samun harkoki suna tafiya.
Masha Allah.
To kaga ai mun ɗan yi wani dabaru. Sannan akwai masallatai kuma, irin masallatanmu na anguwa, su ma mana aika musu da takardu na gudunmuwa. To za ga yar 2,000, yar 3,000 a can. Sannan kuma akwai shugabanni su kuma na uwar kungiyan, su ma sukan ba da tallafin su abin da ya sawwaka, tunda dai kaga duka lamari ne na almajirai. Amma dai na san in Allah su ya inda abubuwan da muka sa a gaban nan, nan gaba gaskiya ne zai fi ƙarfin tafiyar tamu. A hankali dai muna ci gaba da tafiya, zaka ji yadda abubuwan suke tafiya. Nan gaba zaka ji cewa lallai abun ya fara zama babba, tunda zaka ga buƙata da muna buƙata bata wuce irin ta 500,000 ba, yanzu sai ka ji ana buƙatar miliyan 3, miliyan 4. To ina kuɗi za su fito a cikin mu? Kaga dole mu nemi. Shi yasa muka sa ma ƙungiyar foundation. Kaga foundation ai ba zai yi a ce ita kaɗai take yin aikin ta ita kaɗai ba, sai da gudunmawar wayansu.
Lalle kuwa, ta zama kamar ci gidauniya ce.
Yawwa, alhamdulillah. To akwai
To a kwamanda, an yi min maganar doki, ya kamata ka yi mana maganar dawakin nan, musamman kai kaɗai kake hawa dokin nan koko akwai waɗansu cikin kwamandoji da suke hawa? Sannan baka yi mana maganar gashi ɗin nan ba na saman hula.
Alhamdulillah. Kamar dai inda muka yi bayani cewa a tsarin faretin duk shekara mukan sabanta shirye-shirye. To wani lokacin yakan danganta yanayin tsarin da muka yi na wannan shekaran, shi zai determining su waye da waye za su hau doki a wannan kalan faretin na wannan shekarar. So a wannan gefen kenan.
To amma ya ake tafiyar da dawakin nan wajen ɗawainiyarsu da sauransu?
Kamar yadda dai mai girma CG ya bayani ne, duka dai effort ne na namu, mukan ha taxing ɗin junanmu bayan wancan gudunmawa na ka'ida na shekara na memba. To wannan kuma tunda department ɗinmu ne, dole ne mu san yadda za mu yi tsakaninmu, mu haɗo ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa mun samu kuɗi da sauran dai abubuwan da ake buƙata, musamman kamar kaga ƙungiyar bata da ainihin doki nata. To mukan taxing ne mu san mai magana da masu doki.
Yadda za a karɓo Dawaki.
Yawwa. So harka ne na kuɗi da ake kashewa sosai, kuma alhamdulillah Allah na taimakawa, 'yan uwa masu kishin abu dage su ba da gudunmawa sosai sosai.
suna Kamar to dawakin akwai launinsu da ake kula wajen karɓa, kamar farare ko dai kowane irin?
Doki ko kan?
Tabbas, kamar yadda na faɗa ne, ya danganci da tsarin da muka yi na wannan shekarar. Za mu iya sa mu ce to bana za mu iya amfani da bakakin dawakai ne. In Allah ya taimake mu, ƙarfin mu ya kai, za mu je inda ake masu dawakan gurin nasu, mu ce musu ga kalan dokin da muke buƙata. Shi ne yake kawo kaga bana kaga kalan dawakan sun yi daban da dokin da aka yi amfani da su na bara.
To maganar shi wannan tuntu ɗin, gashi, wannan gashin kwamandoji ne kawai suke saka shi?
Kamar yadda ƙungiyar ta tsara, saboda abin tsari ne na ya danganta da wani ƙungiya. Mu namu kungiyan mun tsara ne iya kwamandojin fareti, tunda ai muna da parade commander na ƙasa kamar yadda muke wakilta yanzu. Parade commander na ƙasa dole ne ya sa tuntu a duk lokacin da ya sa uniform ɗinsa. Ta haka ma parade commander jiha, kamar yadda mai girma shugaba ya bayani, duka jihohin Najeriya muna da ainihin unit kwamandojin jihohi, da akwai su ma parade commander na jiha.
Dole su sa wannan.
Dole su ma don su bambanta da sauran mutanen, members din na ƙungiya da officers. Akwai na local government, shi ma parade commander dole shi ma zai sa tuntu. Parade commander local government da units, unguwa unguwa kenan, su ma dole ne, domin da ka gan su ma, ko baka cikin kungiyan, za ka gane cewa wani yana da alaka da ko horarwa ko fareti. Sannan akwai ceremonial da muke yi, kamar yadda za a yi maulidi. To waɗanda suke department ɗinmu mukan ware wasu a ce to da wani da runduna kaza da runduna kaza za su sa tuntu, runduna kaza kuwa ba za su sa ba. Amma duk da yana daga cikin abubuwa da muke yi domin nuna bambanci da ke tsakanin wani da su wani. Don ko yanzu ka duba shi commander janar, shi janar ne. Janarori kuwa, da an ce mutum janar a ƙungiya ko a tafiyan uniform, kasan yana da ainihin damammaki da dama ya yi dressing sosai sosai. Saboda haka an kaga ko tuntun da ya sa daban ne da nawa, to shi ma yakan nuna bambanci tsakanin, ma'ana seniority, a wani yana gaba da wani ko kuma wani da
Baya ga wannan matsayi na kan kafaɗa.
Za ga ba zai yiwu ina parade commander na ƙasa, shi yana commander janar na ƙasa, mu sa tuntu kala ɗaya ba. Sai dai 'yan aiki ya haɗa, kamar yadda na yi magana cewa in bana muka tsara cewa runduna kaza za su sa kala kaza, sai ya zanto shi ma muna runduna ɗaya ko wani abu makamancin haka, zai iya yiwuwa kaga an sa tuntu kala ɗaya.
To kwamanda, bari in rufe da kai wataƙila, tun da na ga lokaci yana hararan mu. Akwai suka da har yanzu kake damuwa da shi idan irin wannan lokaci ya zagayo? Na san dai a lokacin aikin hajji kuna haɗuwa duka, har da first aid group na JIBWIS na Izala kenan. Ban sani ba ko har da na ƙungiyoyin da'awa wanda suke sa green green ɗin kaya. Baya ga wannan aikin haji, kana da yaƙinin nan gaba za a iya haɗuwa akan wani aiki ko na taimakon al'umma gaba ɗaya?
Insha Allah. Kafin in ci gaba, zan yi amfani da wannan damar na ƙara isar da saƙon ta'aziyyar mu ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, musamman ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau da sauran magoya bayansa ko mataimakansa, bisa rasuwan babban shehi Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, ya kyauta makwancinsa, ya raya zuri'arsa, ya haɗa kansu, Allah ya kyauta bayan mu. Wannan maganan da kai akan maganan tafiya a irin haka, ai akwai wani ma ƙungiya a nan Abuja, sunanta ƙungiyar haɗaka na ƙungiyoyin agaji, wanda hedikwatan tana nan a National Mosque, babban masallaci.
Ka yi taɓa magana.
Yau wato dukkan ƙungiyoyin nan, dukkan mu muna cikin wannan haɗakan. Ran aiki in ya zo a can masallacin, ko duk abin, in duk abin ba maulidi ba ne ko karatu na ƙasa ba, muna haɗuwa. To kaga wannan ɗin kenan. Sannan akan maganan cewa bambancin uniform da na wane, a wurin kafaɗa ne ko a haka muke, amma mun haɗu girmamawa duka. Kai da kaga wanda yake sama da kai, za ka fara gaishe shi, shi ma in ya ganka zai gaishe ka. To ai kaga anan me bambanci? Muna tafiya komai, ba mu da wata matsala anan, saboda ai sunan mu ɗaya, musulmai, kuma sunan mu na biyu kuma yan agaji, ba kuma kuɗi ake biyan mu ba. To me na rigima a ciki? To amma maganan suka, Ni kamar ni ina zaton, ban sani ba, ka san kowa yana shi ya sani, amma yanzu da za ka shiga social media za ka ga ba shugaban da ake zagi kamar ni.
To me yasa?
To su da a tambaya kila, tunda ni ban san mene musu ba, ka gane? To a wannan har ya sa na saba. Haka kurin zaka ji kamar yanzu mahaifiya na kan da wani lokaci sai ta ce an zo an ce mata an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Ta ce amma ba dan wannan abin da Allah ya ɗora ka akai ba, da ba wanda zai zage ka. To amma tun da addini ne, wasu ma sun zage ka akan siyasa da sauran. To har na saba. Yanzu ni har zagi bai damuna. Wani ya zo ya faɗa na yi daidai ko ban yi daidai, ai shugabanci ne. Don wani ya yabe ka, wani yaban ma yana maka ne ba don Allah ba. Haka kuma wani zai zage ka ne don bai san ka ba. To me yasa zan damu? Har ba na saba. Dan maganar maulidi dama ka san an daɗe ma ana rigima in akan maulidi ne. Don me ake maulidi? Me yasa hujjar maulidi? Har nake magana yake cewa na daina magana akan hujjar maulidi, kuma na daina magana yanzu akan akwai wani abu da yake zuwa. Misali kamar zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani lokaci da Abu Jahal ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, yanzu idan aka kira wata zai sauko, za ka iya ka kira wata ya sauko?
Haka, ƙwarai kuwa, eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira watan ba?
Ya kira shi.
Abu Jahal ya musulunta?
Bai musulunta.
To akwai gaskiyar da ya wuce wannan? Kuma su Abu Jahal sun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sun sani, sun yadda duk hujjoji ya zo musu da shi. To wanda bai ƙaunar ka ko wanda bai fahimce ka ba, duk hujja ma ka daina kawo masa, ba zai ma kula ka ba.
ba abin da
Don ko ya ga hujjan zai ce kai dalla. A yanzu zai ga hujja. Akwai wani wuri da muka taba zuwa, wani memba ne wani laifi, aka zauna za a yi masa hukunci, ya faɗi wasu maganganu, aka yi rekodin, aka zo da su. Da aka zauna gurin mitin aka ce to ka yi kaza, ka yi kaza, ya ce bai yi ba. Aka sa masa murya ya ji, ya ce eh, gaskiya ni ne. Aka ce to me za ka ce? A ce a to duk hukuncin da ya kama sai aka yi hukunci, aka yi masa adalci, da aka ce to a ƙara daga masa kafa, a ƙyale shi, kar a masa hukunci yanzu, a yafe masa, in ya sake yana gaba sai a masa. Da aka fita sai ya ce ƙaryar banza, wannan ma ba murya na ba ne.
Bayan an gama.
Bayan gama magana ce ƙarya ne, sharri aka mu, ba murya na ba ne. To za ka yi wannan?
Eh, babu gaskiya.
So kaga yanzu wannan in kai masa hukunci ya tafi ya ce ka zalunce shi, duniya za ta yadda cewa tunda ba a san me ya faru.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni suka yanzu baya, wallahi baya damu.
Amma zauren malamai suna ci gaba da ba da kariya da sauransu. Ku dai a wannan runduna kun ɗauki wannan mataki?
A wato ka sani ko, kamar yanzu mu a ɓangaren mu, kamar ni ɓangaren ofis ɗina, ina ɓangaren ofis biyu ne.
To na.
Bangaren ofis ɗin agaji, abin da ya shafi ayyukan agaji, da kuma ɓangare da ya shafi muƙaddamai masu ba da ɗariƙar Tijjaniya.
Na gane.
Kamar zawiya, ina da zawiya misali da ake zama a yi wazifa, kuma ni ne jagoran wannan zawiya. To kaga akwai wani abu da zai zo, saboda ko a cikin tsarin mulkin mu ya ba da bayani cewa akwai ayyukanmu iri uku. Ayyuka na farko, kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ko bai shafi malamai kadai ba, dukkan mu ne.
Kowa zai yi.
Kare martaban ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sharifai ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, kare mazhabobin nan gaba ɗayan su. Kowace mazhaba ka taba ba za mu ƙyale ka ba, za mu ce maka a'a, kai dai ka yi abin da ya kamata, za mu yi bakin ƙoƙarin mu wurin kariya. To kaga anan ba magana A'a, Kowace mazhaba.
Ba ta malikiya kawai ba duka.
Dan kana malikiya a cikin mu, ba za mu yadda ka tara mutane kai ta zagin sauran mazhaba mu zura maka ido ba. Haka tafiyar take. To kaga anan ai ba magana aikin malamai ba ne ko aikin agaji ba. To kuma duk ɗan agajin mu wannan haƙƙinsa ne wannan aikin guda uku da na gaya maka. To kaga dole ne na farko a je a yi karatu na boko da na addini don a san inda za a tunkari wa'innan abubuwan, sannan kuma a yi su da maslaha, ka zauna da kowa lafiya, kowa ya fahimce kai sun ba da gangan kake yin abin ko don cin mutunci ba.
To Kwamanda, muna muku fata alkhairi.
Mun gode.
Allah ya sa a yi waɗannan taruka lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya bada ladan abubuwan da ake. To masu kallon mu duka duka dai, kamar yadda Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa, to anan za mu da sa'aya. Akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna da yawa game da wannan runduna da kuma aikace aikacenta, amma lokacin ya yi mana halinsa, ba za mu samu damar A kawo muku a zantuttukan ba. Da fatan dai kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. A madadin su bakin, wato babban kwamanda na ƙasa na ita wannan runduna, wato Abubakar Sadiq Yakubu, da kuma ACG mataimaki a kuma babban kwamandan fareti na ita wannan runduna, wato Muhammad Yasir Umar, a madadin sauran ko tawagar da suka zo tare da ita, ita ma muna godiya ƙwarai da suka yi wa wannan rakiya. Akwai kuma injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman Mr. Familerin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald kuma ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.